Wannan gari da muka wuce, wanda sarkin ya gaya mun kullum ta wajen suke wucewa bayan sun shigo Kardam. Akwai lokacin da na ja kunnen sarkin Kardam da sarkin Lere cewa a buɗe idanu fa, a bar mutanen nan masu zuwa su zauna. To ku iyayen ƙasa, kun ga abin da muke gudu. Da ku kuma shugabannin ƙananan hukumomi, ga ku nan wajen su ku uku. Shi jagoranci ba na gwamna ko na jami'an tsaro ba ne kawai. Dukkanmu muna da haƙƙi bisa matakan jagoranci da Allah ya ba mu. Mutanen nan sai an tashi da gaske. Iyayenmu su ci gaba da mana addu'a, matasa kuma a buɗe idanu. Yanzu za mu yi wani shiri na musamman a wannan area ɗin saboda tsaro, insha Allah. Kuma kamar yadda shugaban 'yan sanda ya ce, abu ne na sirru. Bayan 'yan sanda, mu ma za mu shigo mu yi na ƙauraye. Saboda haka sai dai in abin ya gagare mu, za mu iya ƙoƙarinmu. Akwai dole ne mu fito da 'yan banganmu. Dama na ce wuri da sayawa dama matsorata ne. Kun zo kun zauna da Jarawa da 'yan kawune na Fulani a nan. Ya kamata na Kwada ku fito a yi yaƙi, ba a dinga ɓuya a ɗaki ba. Saboda haka in ba ku da su, za mu muku aronsu daga can wajen Duguri su zo nan. Amma dai a gaskiya ya kamata shugabannin ƙananan hukumomi da sarakunan mu haɗa kai a fito da zarata ko ina akwai maza. Balle ma wai a local government ɗin local government sunansa Mazadu. To ko Matadu ne ban sani ba. Saboda haka a buɗe ido, muna ƙoƙarin shiri. Kun ga har Air Force mun zo da su. Kwanan nan za su zo su yi safara a nan. Kamar yadda shugaban 'yan sanda ce, yanzu technology an san inda suke. Mu ba za mu bari ba. Amma sanin inda suke ba shine fitowan wannan mutane ba. Wanda ya rasu, Allah ya ji kansa. Allah ya rahamshe shi. Wanda suke hannu kuma, Allah ya kuɓuto mana da su. Kuma mu da muke waje, Allah ya kare mu. Amma sai mun tashi mun hana kanmu bacci daga Kardam zuwa Zango zuwa nan har zuwa Lere. Don kafan da suke bi kenan. Suna fitowa ne daga waɗansu jihohi. Ba nan ne suke tsayawa ba. Amma in suka samu kwazazzabon mu nan sun ga wajen zama. Akwai ruwa, akwai duwatsu, akwai itatuwa, akwai abin da za su ci. Ko ba su samu na mutane ba. To ba za mu bar su ba. Allah ya ba mu haƙuri. Allah ya ji kansu. Allah ya rahamshe shi. Su wayannan kuma Allah ya ƙara musu tawakkali. Allah ya kuɓutar da su. Mun gode da jagoranci da kuke ba mu, da goyon baya da kuke ba mu. Ba za mu zauna a cikin gidan gwamnati kawai muna jin daɗin furannin gidan gwamnati ba. Dole ne mu zo mu tattauna da ku. Idan akwai duk wanda yake so ya ba da wani jawabi, da Allah kada a ji tsoro. Ga sunan su shugabannin ƙananan hukumomi, ga kansilolinku, ga hakimanku, ga dagatanku, ga masu littafi. Don Allah a gaya mana, in an gaya mana za mu gaya wa jami'an tsaro. Mu dai ba abin da za mu ce ma jami'an tsaron mu sai godiya, saboda suna ƙoƙarin su. Wannan yanzu abin ya fara fin ƙarfin mu. With this, I want to say that we are here to commiserate with this family, the family of one of the first citizens of Bauchi, the former governor. What happened to him here is very, very serious infringement on all of us in terms of our privilege as a state, because this is the house of the former governor, and those people who came, the miscreants, the hooligans, and the charlatans who came here, they came to insult us. It is a big affront, and we want to take it as such. We will not sleep until we get them. We will not sleep until we protect our leaders, because they have been exposed to the vagaries of expectations where they thought, you can see this is a typical village settlement. It is not his fault that his relations are here. But certainly we have to protect everybody, and we know they have informers here and there. Our security agencies are working very hard, and we are going to take different measures. Some of those measures that are outside the security rules of engagement. We are going to use vigilante and community relations. We must get information from you, from your district heads, from your village heads, and from your local government leaders, so that we'll be able to put heads together. Please, Don't sleep, because nobody will do that for you. You have to protect yourself. You have to stand up. They cannot overcome us. We have to overcome them. We are going to make sure we arrange some very good arrangement in a manner that will complement what the structured security agencies are doing in terms of vigilante and so on and so forth. I've already directed the chairman of this local government and other people involved, and we are going to do it in a community manner so that we will protect ourselves. We know their route. They are coming from Plateau through Kurgui, through Kardam and Lere and so on and so forth. So, inshallah, since we know their route and with the technology, we'll be able to get them. But please be rest assured that the government commiserates with you and the family, and we are not going to rest on our oars until we are able to get to these hoodlums. They are going to be very daring, but we are going to be more daring. Thank you very much.
Jawaban mai girma gwamna kenan na ta'aziyya da kuma jaje da wannan al'umma na wannan gari mai ɗimbin tarihi. Mai girma gwamna, muna godiya da irin wannan jawabai da kai.
Za mu je Lere kuma daga nan, don akwai wanda ma su ma aka kashe wayansu a wurin ko? Suna zaune kawai ba siɗiɗi ba saɗaɗa aka zo aka harbe su ko? Na sarki Lere ne. Ɗazun ya tarye mu a can. Yana can ko? To insha Allahu sarkin hakimi za mu shiga Lere mu je mu musu ta'aziyya. Mun gode. Mun gode, Allah saka da.
To kafin a yi addu'a ɗin, mai girma hakimi zai mai da jawabi, sai kuma yi addu'a da liman da kuma CAN chairman, mai girma hakimi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Ko da shike shi mai girma gwamna ya faɗi dukkan abin da ya dace a faɗa. Kuma insha Allahu kun ji ya faɗa da bakinsa, ya yi alkawari in Allah da zai fito da dabaru iri-iri domin a kare al'ummarmu da suke tsakanin nan duka. Kowa ya gani akwai dazuzzuka masu girma a nan, shi yake ba su dama suke ɓuya a ciki. Wanda dole sai hukuma ko shi gwamna ya shigo ciki ya taimaka mana, insha Allah a samu maslaha. Kuma ni a madadin ni kaina da talakawanmu duka da sarakunanmu, muna yi wa gwamna godiya da wannan ziyara da ya zo na ta'aziyya da kuma jajantawa mutanen da aka ɗauke. Allah ya ba shi lada da shi da jama'ansa da tawagarsa duka da suka rufa masa baya. Allah kuma mai da su gida lafiya. Bayan wannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa shi mamacin.
اللهم نسألك الأمن والعفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, mu bayinka, ‘ya'yan bayinka, gashin goshinmu na hannayenka. Mun zauna a wannan waje mai albarka a gaban wannan shugaba mai kima, mai daraja, wanda ka mutunta shi, ka daraja shi, ka ɗaukaka shi. Kuma ya dawo daga aikin haji wanda ya gabatar da aikin hajin da aka yi Arfa ran Juma'a. Annabi ya ce daidai yake da aikin haji sau 40. Sannan alhaji in ya dawo, addu'an da ya yi zai kwana 40, duk abin da ya roƙi Allah yana amsawa. Sannan addu'a na shugaba akan talakawan shi Allah yana amsawa. A wayannan dalilai uku, mai girma gwamna, mun tabbata takawanka da addu'o'inka da amin da zaka faɗi, mun tabbata Allah zai amsa. Allah ya saka maka da alhairi. Wannan kula da kai da neman sauke haƙƙi da nauyi da yake kanka, Allah ya gani, Allah ya sani, Allah ya saka maka da alhairi. Annabi ya ce, "Man sana'a alaikum ma'rufa fakafi'u, fa in lam tajidu ma tukafi'u fad'u lahu." Duk wanda ya muku abin kirki ku saka mishi. In ba ku da abin da za ku saka mishi, ku yi ta mishi addu'a. Gwamna, muna maka addu'a, Allah shine saida, Allah ya ƙara maka ɗaukaka, Allah ya kiyaye ka. Yanda ka nemi kiyaye mutuncinmu, Allah ya kiyaye mutuncinka. Dukkan matsayin da kake so ka kai a duniya, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, Allah ya kai ka. Duk abin da zai zama maka sharri a zahiri da baɗini, Allah ya tsare ka. Damanka da gabanka da hagunka da damanka, samanka da ƙasanka, Allah ya zama mai kiwonka. Kudirin da kake yi na kawo zaman lafiya da kai da jami'an tsaro da masu taimaka maka, Allah ya ba ku iko. Dukkan wanda zai nufe mu da sharri, Allah ya mai da sharrin kanshi. In kuma mai gyaruwa ne, Allah ya gyara shi. Wannan waje namu da ƙaramar hukumar mu da jihar mu da Najeriya gaba ɗaya, Allah ya zauna da mu lafiya. Duk alkhairin da muke nema, Allah ya sada mu da shi. Dukkan sharri Allah ya ingije mana. Damina da muka fuskanta, Allah ka ba mu mai albarka.
Albarka Annabi da Alqur'ani. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya sarihal mustasrihina wa ya giyasal mustagisina wa ya mufarrajal karbal makarubina wa ya man yujibu da'watad da'ina. Qad tara makanana wa ta'lamu mahanina wa la yakhfa alayka shay'un min umurina. Mu cika da bismillah da Fatiha salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana zil izzati wal jabaruti. Subhana zil mulki wal malakuti. Subhana zil hayyi allazi la yamutu. Subuhun quddusun rabbus samawati wal ardi. Subhana allazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ga CAN chairman, okay, to. Ga CAN chairman.
Ya mamallaki, Ubangijin talikai, mai saman sammai, mai duniya, mai dukkan jama'a, mai iko duka. Muna cike da farin ciki domin shugabanmu, gwamnanmu na jihar Bauchi, mai kaunar jama'a, mai son zumunta da jama'a, mai kula da jama'a. Ya yi niyya da ka dawo da shi lafiya daga Makka. Ya yi kuduri ya zo nan domin ya ga jama'a, ya gaisuwa da babban tawaga. Yau babban ta'aziya ya sauka a ƙasar Boto, domin mai girma da jama'a manya sun sauka a nan. Muna godiya domin irin shugaba da ka bamu. Mun san famansa a kan tsaro. Muna addu'a domin sa kullum, duk da mugaye sai karuwa suke kowace rana. Amma tare da kai ya Ubangiji, nasara namu ne. Ka ƙara masa hikima, ka ƙara bashi basira, ƙara masa lafiyar jiki, sa na jikinsa su ba shi cikakken goyon baya. Muna nan a wannan iyali na tsohon gwamna wanda ya mana aiki da yawa. Sai aka sami ɓarna a wannan iyali, duk ya shafe mu. Muna roko kama tsohon gwamna ta'aziya, kama duk iyalin zuriya ta'aziya, kama ƙasan Boto ta'aziya. Waɗanda aka kama suna hannun mugaye, ikonka, hannunka mai ƙarfi zai fito da su a cikin sunan Yesu. Mun gode wa jami'an tsaro, ka ba su hikima na gane wuri na aiki, ka ba su hazikanci, ka ba su ƙarfin hali da dagewa. Mun gode ya Ubangiji min a nan Boto ran 25 ga watan 6 nan aka kashe Ibo. Mun zo na mun gaisuwa har gidan sarkin Boto. Mun sada zumunta a nan. Muna roƙo ka ba su haɗin kai a nan kamar zaman lafiya. Wannan Ibo ya gina gida a nan Boto fiye da shekara 20 a gidansa, a kuma gida a kashe shi. Ya Ubangiji, muna roko, abin ya shafi kowa da kowa. Ka taimaki gwamnati ta rike mu duka, ta rungume mu duka, domin mu duka na gwamnati ne. Ka sa albarka wannan tawaga. Mun roke ka, alherinka ya ishe mu a wannan jiha, a Najeriya gaba ɗaya. Cikin sunan Yesu shi ne mai cetonmu. Amin.
Ga sha banka. To, Ibrahim. Mu je total, mu je total, mu je total.
Sha'anin injiniyarin, Kaura wane yaro, wane baban yaro. Alhaji Bashir Bash dai kamfani ya ce mini na yi waƙa. To, Allah don girman ka, ka tsare mu da masu rawar banjo. Ai Bauchi tana ce wani gashin bakin ka baya mana ke zau malam. Kurka wajen jarman Alƙalerinmu na alkhairi. Advisor da namu na media ai ya san aiki. Kuma ga jagora nan Nuhu Zaki mai ƙaunar gwamna. In sun shirya mu mai shirya maganar waƙa kuma an fara. A'a, to, na gode.